Alhamdulillah. Me yasa muke gode ma Allah? Yau malamin Ahlus sunna, alkitabu wa sunna, idan malami ya baka fatawa sai ka tambaye shi, akara makalla, wannan fatawa ina zan same ta, wani magabaci da ya gabace ka? Zai kawo maka cewa wannan ita ce ra'ayin sahabi wani ko tabi'i wani ko malam wani, kadiba littafi kaza da littafi kaza, haka malam wani ya fasara, haka ya bada fatawar, ba son zuciyarmu bace. Amma yan kalakato akwai wannan, yan kalakato kaure da kai ce da molan kai ne ake yi. Mutum ne abu ya tabbatar da babu shi cikin Alkur'ani, amma da ƙarfi da yaji sai ya murɗa aya Alkur'ani ya ba ta wata fasara wadda duk duniya babu wanda ya taɓa fasara aya irin haka nan. Haka nan ba kalakato take tafiya. Fatawa ce ake wadda duk duniya, duk duniya babu wanda ya taɓa fasara haka nan, sai ɗan kalakato zai faɗi. Da za ka tambaye shi, akar makalla, waye magabacinka a cikin wannan fasarar? Wallahi bai da su.
Yan uwa, kuna jin bayaninsa ko? Yana bayyana irin abin da suka yi dogaro da shi, wato su masu ƙaryar sunna suna dogaro da hujja daga ra'ayin sahabi wani ko tabi'i wani ko magabaci wani ko wani malam wani ya taɓa fassara wannan ayar a wannan matakin, to shine kaɗai za su karɓa su yarda. Amma su kuma mabiya Ƙur'ani waɗanda su suke wa laƙani da ‘'yan ƙalaƙato, su ba su yi dogaro da komai ba sai Ƙur'ani, ba su da wani magabaci. To dama abin da muke so mu gane a nan shine, shin ayar Ƙur'ani da Ubangiji ya aiko maka ita da gaskiya kai imani da wannan littafin za a yi maka hukunci da shi kuma kake aiki da shi, ita kake buƙatar ji, ko kuma maganar wani magabacinka da ya faɗi abin da yake daidai da irin ra'ayinka? Kun ga wannan son zuciya ne ƙarara da toshewar basira da kuma jahilci da yake ƙara bayyana. In ba haka ba, in ba toshewar basira da ƙidahumanci ba, ana maka maganar Ƙur'ani, maganar Allah wacce take direct daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, na yi imani da shi, ka yarda da shi, na yarda da shi, in jawo maka shi kuma ka ce kana neman fasarar magabaci. Shi yasa ko zaman muƙabala kuka yi da ire-iren mutanen nan, ba za su taɓa yarda da abin da za ka kafa musu hujja da shi na gaskiya daga maganar Ubangiji ba. Kuma ayar nan dai bata canza ba, Ƙur'anin nan duka iri ɗaya ne. In ka ce su jawo, ba za su jawo su fassara ba. In kuma za su fassara, za ka ji fassara ta yi iri ɗaya da taka, ba ta da bambanci. Amma ba za su yarda da gaskiyar da ka kafa musu hujja da ita ba, suna neman fassarar magabaci. Ga dahir ka riƙe, amma sun koma suna kame kame, suna wani lalube. Ai duk fassarar magabacin da zai bata kai ingancin ayar Qur'ani ba, wanda Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kaziba haza halalun wa haza haramun la taftaru ala Allahi kaziba. Allah ya ce kada mutum ya ƙirƙiri wata magana da bakinsa ya faɗa akan harshensa ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza halak ne. Idan yayi haka yayi mafi wato munin ƙarya ga Ubangiji kuma maƙaryata a wurin Ubangiji. Allah ya ce to a gaya muku ba za ku yi nasara ba. Kuma gashi kullum faɗuwa kuke. Ana maka maganar Ƙur'ani, maganar Ubangiji, idan an karanta ta ka ji baka gamsu ba, ko kuma ƙari aka yi ko an yi ragi ko ba daidai ba ne, zo ka gyara fasara ka ce abin da aka faɗa ba daidai ba ne. Amma ina ka gode wa Allah ka je ka kama gaibu ka ce kana neman ra'ayin wani, ra'ayin wani. Dama addini da ra'ayi ake yi, ba maganar abin da Allah ya faɗa ba. Kun ga inda basira ta ɓace musu kenan. Allah ya sauwaƙe.